Hukumar EFCC ta fara bincike kan zargin damfarar naira tiriliyan 1.3 a kamfanin Crypto Bank Exchange, wato CBEX. Kamfanin CBEX ya janyo hankalin jama'a ne da alƙawarin ribar kashi 100 cikin 100 a cikin kwanaki 30 ta hanyar kasuwancin intanet, amma tun daga ranar 9 ga watan Afrilun shekara ta 2025 kamfanin ya fara nuna alamun durƙushewa. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya, EFCC, ta ƙaddamar da bincike mai zurfi kan zargin damfarar naira tiriliyan 1.3 da ake dangantawa da wani tsarin saka hannun jari na intanet da kamfanin Crypto Bank Exchange, CBEX, ke gudanarwa. EFCC ta bayyana cewa tana aiki kafa da kafa da Interpol, wato hukumar 'yan sanda ta duniya, domin bankaɗo duk masu hannu da shuni a wannan badakala, ciki har da waɗanda ke cikin gida da kuma ƙasashen waje. Rahotanni sun nuna cewa CBEX wani kamfani ne da ake zargin ana gudanar da shi ta haɗin gwiwar wasu 'yan ƙasashen waje da kuma 'yan Najeriya, wanda ya ruguje a ranar Litinin da ta gabata. Wannan rugujewar ta jefa dubban masu zuba hannun jari cikin halin kunci bayan asusunsu na kamfanin ya toshe. Wasu daga cikin waɗanda abin ya shafa sun wayi gari asusunsu ba su da ko sisi, yayin da kamfanin ke buƙatar ƙarin kuɗi daga hannun jari kafin a buɗe musu damar cire kuɗaɗensu, wanda hakan ya ƙara da hankalin masu zuba jarin. Ko da yake hukumomi ba su fitar da takamaiman adadin asarar kuɗaɗen mutane tukuna ba, rahotanni daga majiyoyi daban-daban sun yi hasashen cewa an yi asarar da ta kai kimanin dala miliyan 847, kwatankwacin naira tiriliyan 1.3, abin da ya shafi masu zuba jari daga ciki da wajen Najeriya. Kamfanin CBEX ya janyo hankalin jama'a ne da alƙawarin ribar kashi 100 cikin 100 a cikin kwanaki 30 ta hanyar kasuwancin intanet, amma tun daga ranar 9 ga watan Afrilun shekara ta 2025 kamfanin ya fara nuna alamun durƙushewa. Mai magana da yawun EFCC, Dele Oyewale, ya ce tun kafin kamfanin ya durƙushe hukumar ta samu bayanan sirri kuma ta riga ta fara bincike. Yake cewa, mun fara bincike tun kafin rugujewar. Yanzu da lamarin ya tabbata za mu zaƙulo duk wanda ke da hannu a ciki, in ji shi yayin zantawa da manema labarai a ranar Talata. Ya kuma tabbatar wa 'yan Najeriya cewa EFCC na aiki tuƙuru wajen wargaza duk wani shirin damfara makamancin CBEX. Akwai shafukan damfara irin su CBEX a sassa daban-daban na ƙasar nan. Muna ci gaba da bankaɗo su tare da haɗin gwiwa da hukumomin cikin gida da kuma Interpol domin kama masu aikata wannan laifi a duk inda suke, in ji shi.